Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 15.
Cike da tsana yake kallanta, kafin ya ce, "Ɗana kike so ko? A kan shi kika bar iyayenki, kika gudo kika aure shi ko? Well, congratulations to you. Ina miki murna da shigowa family empty. But let me assure you, wallahi karnukan family na sai sun fi ki daraja. Sannan ko bayan raina ba amince ‘ya'yanki su biyarin family name ɗina ba. Kuma ina so ki sani, zan iya yafe wa Abba kamar yadda na faɗa, amma ke kam, ni da ke karki kuskura ki bari mu ga juna. Su ma kuma ‘ya'yanki haka. Ba na so su zo kusa da ni, ba na so su zo kusa inda ma nake, balantana kuma mu haɗu da su. Idan kika kiyaye wannan, wataƙila ki zauna lafiya. Idan kuwa baki kiyaye ba, to kin ga mahaifinki da mahaifiyarki da wannan ƙanwar taki, I will make sure na kulle su a prison ɗin da ko kusa da ita baki isa zuwa ba, balantana ma ki tunanin fito da su. This is my promise to you. Yana gama faɗin hakan ya ba wa Daniel umarnin ya kai Maryam da Abba su preparation ɗin tafiya, sannan ya ajiye su a airport within 5 hours. Yana gama faɗin hakan ya juya ya nufi hanyar fita, yana mai yi wa limamin alƙawarin dawowa idan ya samu lokacinsa, dan ba zai bar shi haka ba wallahi. Kuka Maryam ta dinga yi kamar ranta zai fita. Gaba ɗaya tsoro ya rufe ta. Ta ya za a ce babu ita babu familin mijinta, waɗanda su ne garkuwar ‘ya'yanta? Da wani dangin ‘ya'yanta za su yi tutiya idan suka taso? Dan ba a ado da dangi ɗaya. Dama Abba ya san haka mahaifinsa yake, amma shi ne bai sanar mata ba. Tukunna ma ta ya za a fara tunanin barinta ƙasar nan har abada? Dan idan har lissafinta ya bata daidai, ana nufin ita da Abba za su tafi. Wayannan al'amura da tunanin ne suka kuma hargitsa ta, da danga rusa kuka, ko sauraron su Abba da suke ta bata haƙuri ba ta yi. Daniel ne ya ɗan rankwafo kan Abba, ya yi gyaran murya, sannan ya nuna mishi agogon hannunsa. Hararsa Abban ya, sannan ya miƙe ya fita. Daniel ɗin ya bi bayan shi. Suka hau shirye-shirye gadan-gadan. Bai sha wahala yi mata passport ba, dama yana da ɗan ƙaramin hotonta da ya cire a cikin file tun suna makaranta. Amma da aka zo kan visa, ba ƙaramin wahala ya sha ba. Duk inda ya je embassy ɗin Kano, sai a ce visa gari dole sai mutum ya jira. Da kyar ya samu yayan shi ya kula shi, dan shi ma da a tsorace yake kan mahaifinsa ya juyo kan shi. Nacin da Abban ya dinga masa ne ya sa ya amsa wayar da cook ɗin gidansa yake ta roƙon shi ya karɓa. Yana karɓa Abba ya kwararo mishi abubuwan da yake da buƙata. Da kyar da taimakonsa da kuma taimakon wani baban abokinsa, Maryam ta samu bizan Madina. Amma shi ma sai nan da kwana 7 jirginsa zai tashi. Kuma a Legas, gashi saura awa 1 hours ɗin da aka bashi ya cika. Da sauri ya shiga neman musu tiket ɗin zuwa Legas. Haka ya sa'a ko ya samu da wuri. Zai tashi in the next 20 minutes. A lokacin saura 15 minutes, time ɗin da mahaifin nasa ya bashi ya cika. A gurguje suka samu suka ƙarasa gidan limamin, shi da Daniel, wanda yake ta bin shi a baya yana nuna mishi agogo duk bayan minti 30. Abba ji yake kamar ya shaƙe shi, amma kuma sanin da ya ba laifinsa ba ne shi ma, sa shi aka yi, ya sa bai hukunta shi ba, kawai ya rabu da shi. Yana shigowa a gurguje suka haɗu da limamin, suka nufi ɗakin da Maryam take. Ai a nan kuwa ta burkice, ta dinga kuka ta ce wallahi babu inda za ta je. Idan ma za ta tafi, to sai ta je ta ga su wata musu sallama, sun saka mata albarka. Tabbas sun san ta fi su gaskiya ta ko ina kuwa. Amma zuwa unguwar su Shuwa ma kaɗai sai ya ɗauki minti 20 bare dawowa. Nan kuwa suna kusa sosai da airport. Daga liman har Abba, har ma matar liman ɗin, duk sun rikice. Roƙon Maryam kawai suke suna lallaɓa ta, suna mata nasiha akan ta yi haƙuri ta bi mijinta. Wata rana sa dawo, amma fartaki. Daniel ne ya knocking ya shigo. Har Abba zai mishi masifa dan ya ishe shi, sai ya ga ya miƙo mishi envelope. Sai da ya sa hannu ya karɓa, sannan Daniel ɗin ya ce direban Daddy ne ya kawo, yanzun nan ya ce wai a baka. Jikin Abba har rawa yake, ya saka hannu ya zaro takarda ya fara karantawa. Saura minti 10 jirgin ku ya tashi. Yanzu mun zo wucewa na sake ganin motar Daniel a ƙofar gidan liman. Which means baka tafi ba, and still kuna ma gida. Jirgin ku zai tashi in the next 10 minutes. I know maybe nan da 7 minutes za ku iya isa airport, which means za ku ƙara minti 2 akan time ɗina. Already dama ɗazu mun tafi da motarka, tunda ni na siya maka. Kayanka da credentials ɗinka da Yahaya ya haɗa suna boot ɗin motar Daniel. Ina umartarka da ka ba wa Daniel ATM ɗinka da komai naka na kadara ya haɗo mini da su. If you like, ku ci gaba da wasting time, and I will not hesitate to keep punishing you.
Ina sane da duk wani single movement ɗinka. Kawai gani suka yi Abba ya durƙusa a gaban Maryam, ya kama hannayenta duka biyu ya fashe da kuka. Cikin kukan yake roƙonta yana faɗin, "Dan Allah dan Annabi Maryam, ki tashi mu tafi. Yanzu shine mafi amfani. Duk turji yake, a ƙarshe tafiya zami. Wannan ɓata lokacin da muke yi, baki san abubuwan da kike janyo mini ba. Za mu dawo, ina settling, I promise." Kuka yake kamar ƙaramin yaro. Hakan ya sa Liman shi ma ya ci gaba da lallaɓa ta tare da yi mata zazzafan nasiha mai ratsa jiki. Jikinta duk ya sanyi, hakan ya sa ta ce za ta tafi, amma sai ya yi mata alkawarin za su dawo very soon. Kuma har da su Liman za a je a ba wa su Shuwa haƙuri. Duk suka amince, hakan ya sa suka miƙe da sauri suka yi hanyar fita. Su Liman suna ta binsu da fatan alkhairi, haka suka shiga mota suka tafi. Sai sauri suke, don tuni lokaci ya yi. Allah ne ma ya taimake su aka ɗan samu delay, da tuni sun yi missing ɗin flight ɗinsu. A gurguje haɗa duk wani abin da grandpa ya ce ya ba da, ya ba wa Daniel ɗin, ya ce ya bashi, sannan suka hau layi. Sai da Daniel ya tabbatar ya ga tashin jirgin su, tukunna ya juya ya koma mota ya nufi gida, da tunani barkatai a ransa.
Haka nan yana ji yana gani ya bayar da komai, ya ɗauki ɗan briefcase ɗin shi na credentials ɗinsa suka wuce Legas. Ya so su zauna a Legas ɗin har zuwa lokacin da mahaifin nasa zai ɗan sako daga fashin da ya yi. Amma ranar da suka cika kwana 5 a garin, Grandpa ya musu cune. 'Yan sanda suka zo suka tafi da su, aka dinga bincikensu akan laifin da ba su san da shi ba. Kwanan su ɗaya a station, daga ƙarshe wani police ya kawo Abba takarda, yana duba ya ga saƙon Grandpa ne. Shi ne yasa aka kama su, wai as a punishment na kwana 5 ɗin da suka ƙara. Sannan he should either choose barin ƙasar ko kuma zaman station ɗin, dan zai sa su yi ta zama ne har abada ba tare da sun san laifinsu ba. A take Abba ya zaɓi tafiya, ya yi signing inda aka nuna mishi, don Maryam har ta fara zazzaɓi sakamakon cizon sauro da wahalar wajen. Shi kansa da yake namiji daurewa kawai yake. Suna fitowa ya mai da ita masaukinsu, ya fita, ya yi ‘yar buga-buga. Ɗan kuɗin da ya saka mishi a gaban suitcase ɗin credentials ɗinsa sun ƙare tas. Bai wani samu kuɗi sosai ba har dare, haka ya dawo. Gashi jirginsa ƙarfe 4 na safe zai tashi. Tun da ya tashi Maryam ya ce ta fara shiri, take fama yi mishi kukan da ta maida sana'arta ta ranar da aka ɗaura masa aure. A haka suka isa airport har ana ɗan kallon su. Bayan 'yan bincike, jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki. Don kukan Maryam yana iya fita har muryarta ta zo ta dusashe. Ji take kamar ta rufe Abba da duka. Duk shi ne ya ja mata. Shi yasa duk faman aikin lallashin da yake ta yi banza da shi. Shi kan babu abin da yake yi sai aikin lallashi, duk kuwa da shi ma kamar ya fashe da kukan haka yake ji. Saboda idan suka sauka bai ma san ta inda zai fara ba. Duk wani means na kuɗi an ƙwace a hannunsa. Gashi bai san ta ya zai samu aiki ba, ga iyali a tare da shi. Tabbas ya zame masa dole ya tashi ya nemi abin yi. Suturarsa kanta kwata-kwata seti biyu ce da su, daga waɗanda suka baro Kano da su a jikinsu, sai waɗanda ya siya masa seti ɗaya a Legas. Yana cikin wannan tunani jirginsa ya sauka a garin Madina. Maryam ya ɗan taɓa a hankali wadda bacci ya fara kwasa. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka kumbura suka ƙanƙance suka yi ja. "Mun iso," shi ne abin da ya ce mata, sannan ya fara ƙoƙarin miƙewa. Ita ma ya kama hannunta ya miƙa da ita, suka bi ayarin 'yan jirgin da suke ta sauka, su ma suka sauka. Bayan an gama sauke mutane, suka nufi wajen ɗaukar kayansu. Su kuwa su Abba suitcase ɗinsa ne kawai gare su. Tana da ɗan girma, shi yasa ta cinye har ragowar kayansa set da ɗaya. Waje ya samu ya zauna ya fara duba suitcase ɗin bayan sun fito, kamar yana neman wani abu. Allah ya so kuwa akwai 'yan canji a ciki. So da yawa idan yayan shi zai zo yakan biyo shi su taho tare ya masa rakiya, don yana son garin. Ya tuna lokacin da ya dawo da kuɗi yana ta son ya canza su bai samu lokaci ba. Haka ya haƙura ya ɗaga suitcase ɗin credentials ɗinsa ya saka su a ciki. Shi yasa yanzu da wannan rana ta faɗo mishi a rai, ya dukufa yana duba haɗi da addu'a Allah ya sa har yanzu kuɗin suna nan. Ai kuwa ya tsince su yadda ya basu. Abin hawa ya fara nema musu, da kyar kuwa ya samu. Daga nan ya ce a kai su wani ɗan hotel haka mai ɗan safa-safa. Suna zuwa ya kama ɗaki ɗaya. Sai da ya kai Maryam ɗakin ya ce mata ta yi wanka ta huta, tukunna ya fito domin ya siyo musu abinci. A cikin hotel ɗin ya siyo abincin, sannan bai yadda ya bar wajen ba sai da ya samu aiki a restaurant ɗin cikin hotel ɗin. Bayan ya nuna musu takardunsa, kuma sun ji yana jin Larabci, sai suka ba shi aikin waiter. Bai wani damu da ƙasƙancin aikin ba, ya amsa yana farin ciki. Yana dawowa da abincin ya tarar da Maryam a yadda ya bata tana kuka. Hawaye ne ke fita kawai amma ba sauti, tsaba yadda muryarta ta dusashe. Da sauri ya ƙaraso ya ɗaga ta ya zaunar, sannan ya ci gaba da aikin lallashi. Da kyar ta yadda ta ci abincin, sannan ta shiga ta yi wanka ta fito.
Shi ma miƙewa ya je yi wanka, sannan ya fito ya tarar da ita a zaune ta mayar da kayanta. A hankali ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ina ne gabas? Zan yi sallah." Shi ma kayan nashi ya maida, sannan ya je ya ɗaga windo ya hau duba garin. Alƙibla masallacin da ya hango ya duba kafin ya zo ya nuna mata. Dan kwalinta ta shimfiɗa ta yi sallah walha. Yana zaune ya baza takardu yana duba don neman mafita. Ta idar da sallah ta nemi waje ta kwanta. Yana ta duba takardun haɗi da haɗa su waje ɗaya, a haka bacci ya sace ta. Don tun da suka je station ɗin nan ba su samu nutsuwa ba. Kiran sallah azahar ne ya tayar da ita. Tana juya ta ga Abba shi ma yana baccin a inda ta bashi da takardun shi a baje, da alamun ma a zaune ya baccin wahala. Zuciya da abin da take so sai ta ji gaba ɗaya ba ta tausayi. A hankali ta ƙarasa ta je ta durƙusa a gaban shi tana ƙare mishi kallo. Kana ganin yanayin fuskarsa ka san ba daɗin baccin yake ji ba, kawai dai yana yin sa ne. Hannu ta sa ta ɗan taɓa gefen inda yake jingine. A hankali ya buɗe idanuwansa. Ganin ya farka ya sa da sauri ta miƙe tana cewa, "Ka tashi kai sallah." Daga haka ta faɗa toilet ta yi alaula. Tana fitowa shi ma ya shiga. Bai fito ba sai da ya sake yin wanka. A zaune ya da ita ta yi shiru da alamun tunani take. A gurguje ya shirya, ya tada sallah. Bayan ya idar da sallah ne ya zo ya kwashe ragowar canjin da suka yi, sannan ya juya ya fita. Bai wani daɗe bai dawo da abinci da 'yan rigar da suka bashi da hula. A hankali ya zo ya zauna a kusa da ita. Da farko kamar ba za ta mishi magana ba, sai kuma ta ce, "Ina wuni?" Amsawa ya, sannan ya ce, "Ga abinci na. Ɗazu na so na gaya miki zan fara masa aiki a restaurant saboda kin ga muna buƙatar kuɗi a hannunmu. Amma sai na ga kina ta kuka. Zan ɗan fita yanzu. Zan je in ƙaro mana kaya ko da set biyu ne kafin mu ga abin da Allah zai yi. Zan fara neman wani aikin. Ki yi haƙuri yanzu mu ji da yadda za mu yi surviving. Insha Allah bayan nan zan san yadda zan yi ko da ke kaɗai ce ki je wajen su Abba. Kin ji ko?" A hankali ta ɗaga mishi kai, sannan ta miƙe. Gani dai shi ma ya miƙe sannan ya kamo hannayenta. Ta ɗago ta kalle shi ta ga shi ma ita yake kallo. A hankali ya ce, "Is that all? Babu irin addu'a Allah ya ba da sa'a ɗin nan? Kuma still har yanzu ranki fa a ɓace yake, Maryama." "Allah ya ba da sa'a," ta ce, sannan ta niyyar matsawa, amma Furyaki ya tare hanya. Shi fa sai ta yi murmushi kuma ta yi mishi addu'a tukunna zai fita. Haka nan baya da ta iya ta ƙaƙalo murmushi ta yi, sannan ta mishi addu'a. A hankali ya sa hannu ya hugging ɗinta. Ya fi minti 5 tukunna ya sauke ajiyar zuciya ya ce amin, sannan ya juya ya fita. Sai yamma ya dawo, ya kawo mata abinci. Kana ganin shi a gajiye yake. Dan restaurant ɗin ana cika sosai kasancewar a hanyar airport yake. Kuma shi kaɗai ne. Sannan dama ba su da waiter sai shi kaɗai. Sallah kawai ya ɗan ci abinci kaɗan sannan ya ce mata zai koma. Gaba ɗaya sai tausayinsa ya sake kama ta. Ganin ya tsaya ya sa ta ce, "A dawo lafiya." Ya amsa da amin kafin ya ce, "Murmushin fa." Wannan karan ba ƙaƙalo shi ta yi ba, ji ta kawai ya suɓuce mata. Sai ƙarfe 11 na dare ya dawo, kamar yadda ya alƙawari da kaya ya taho musu. Alƙur'ani mai kyau irin mai pieces ɗin nan, izu 60, amma duk izu 5 a rabe yake. Da inner waist ɗinta saiti biyu, sai a baya da hijabi. Shi kuma ya siya kan shi gajeren wando da jallabiya. Sai lotion, brush da toothpaste, da sabulun wanka, sabulun wanki, da soso da omo. Gaisuwar ta sanin da zuwa da take mishi ya amsa, kasancewar a gaje yake, sai da ya dan huta tukunna yake gaya mata cewa ya tambayi mai restaurant ɗin nasu akan ya haɗa shi da ogan nasu na hotel ɗin. Don haka ya tambaye shi ko za su iya zama a ɗakin sai a dinga cire a cikin albashinsa? Kuma mutumin ya yarda, amma kasancewa idan an cire kuɗin zai yi wa albashin gibi sosai, ya sa aka ɗauke musu room service. An dai ba su ɗakin, amma su ne za su dinga yin komai. Abinci suka fara ci yana ta bata labari. Yau kam ta ɗan sake ba laifi. Haka suka sha hira sosai. Sai da suka gama ta ce za ta yi wanka, daga nan za ta wanke ban ɗakin. Da haka tana so ya bata omo. Amma kirikiri ya ce ta je ta yi wankanta, idan ya shiga shi zai wanke. Har kayan da ta cire mata basa a ciki zai wanke. Babu yadda bata yi da shi ba amma ya ƙi. Haka nan ta je ta yi wankan. Kamar ya sani bayan minti 10 ya miƙe ya shiga, aiko ya kama ta tana shirin wanke kayan. Sai da ya da gaske tukunna ta bashi, ta fito, har inner waist ɗinta sai da ya haɗa ya karɓa, babu yadda ta iya. Tukunna ya wanka, ya wanke toilet ɗin ya wanke masa kayansu. Tana zaune tana karatun Ƙur'ani ya fito. Sai da ya shirya sannan ya zo kusa da ita ya zauna, ya kamo hannunta ya sa a cikin nasa. Bata kula shi ba sai da ta kai aya sannan ta juyo bayan ta aje Ƙur'anin da ɗaya hannunta na dama. Ta ce, "Abba, amma kana ganin mahaifinka zai haƙura kuwa? Sannan me yasa baka gaya min haka yake ba?"
Yaya za a ce yaranka ba za su shiga familin babansu ba? A ina aka taɓa yin haka? A jiya zuciya sauke sannan ya ce, "Maryam, I don't want to lie to you or give you any false hope. Magana gaskiya ba lallai ya haƙura ba. Ai wannan abin da ya fa bai ma yi komai ba. Idan na fara baki labarin halinsa, ba lallai ki yarda da wasu abubuwan da yake yi ba. Kuma kin ga a case ɗin nan fa laifina ne. Ni ne na taɓo shi. To be sincere, I was expecting more than this from him." Ba ta rai tai sannan ta fara ƙoƙarin zare hannunta a cikin nashi kafin ta ce, "Yanzu ka kyauta mini kenan? Abba, ba wai fata nake yi ba, amma ba a san gawar fari ba. Yaranmu nake duba a nan." Riƙe hannunta yi sannan ya ce, "Maryam, idan akwai abin da zan iya rantse miki a kai shine, ko bayan raina na san sai dai yaya da mahaifinmu su raba gari, su yi baran-baran in dai akan ‘ya'yana ne, don yaya ba zai taɓa ƙin kula ‘ya'yana ba. Sannan ga ɗaya yayan nawa, shi ma na san ba zai yi abandoning ɗin ‘ya'yana ba. Ko da ina raye, ta close of ba na raye. Kawai dai one thing is for sure, na san zan haɗa rigima ne. Da kuma faɗan da ni kaina ba zan iya kuncewa ba. Because definitely mahaifinmu zai hana brothers ina kula da su, kuma ba za su yi mishi biyayya ba when it comes to that. Bar ganin yaya ya ƙi kula mu yanzu, I assure you ba za a yi wata 3 ba, za ki ga ya zo ya fara bibiya ta." Da mamaki sosai Maryam take kallon shi kafin ta ce, "Amma ka san duk da wannan, me yasa kai take risk ɗin to? Why do you want to tear apart your own family?" Murmushi ya sannan ya matso kusa da ita sosai, ya saka fuskarta a tafukan hannayensa guda biyu, sannan ya ɗan sumbace ta a goshinta. A hankali da idanunsa a limshe ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce mata, "This is worth it." Tana ƙoƙarin janye fuskar ta yi mata wani akan hancinta, sannan ya sake furta, "And this." Bai jira ɗaukar lokaci ba don ya fahimci so take ta ƙwace fuskar tata, ya yi mata akan leɓenta ya ce, "And this." Daga nan kuma Maryam ta ji Abba kamar ba shi ba. Duk wani ƙoƙari nata na ganin ta karɓi kanta kasawa ta yi. Bata tashi sanin abin nashi da gaske ba ne sai da ta ji azaba na shirin ɗauke ranta. A ɓangaren Abba kuwa ya so su sallah kafin komai, amma da yadda ya ƙoƙarta hana kanshi sai ya gagara. Domin kuwa tun a karan farko shi kan ya manta hanyar garin su ma, balle a zo kan magana hana kai. Shi yasa duk kalar kuka da magiya da Maryam ɗin ta yi mishi ya zama baya jin ta. A hankali yake shafa kanta yana murmushi kafin ya janyo ta jikinsa ya rungume, a haka bacci ya kwashe su. Ita baccinta na wahala ne, shi kuwa na cika farin ciki da nutsuwa ne. Kiran sallan farko ya tada shi, jikinta ya yi zafi da alamar zazzaɓi. Wanka ya fara yi, ya taimaka mata ita ma tai, sannan ya je ya siyo musu abinci da maganin zazzaɓinta. Dariya ta so ta bashi don kwata-kwata ta ƙi kallon shi. Gashi sai kumbura take yi, wai ita ala dole fushi take da shi, amma kuma komai idan za ta sai ya taimaka mata. Sai da ya tabbata komai ya kintsu, sannan ba ta buƙatar komai tukunna ya fita aiki. Sai dare ya dawo, yau ma kamar jiya, Abba bai kau da kai ba. Tun Maryam tana ƙi har ta daina. Idan ta ce Abba yana son ta, to ta ma rage soyayya da yake mata a zamansa daraja. Dan kalmar so ta yi kaɗan wajen fasaltawa. Duk wani abu na kula da ƙauna shi yake gwada mata. Ko tsinke baya bari ta ɗauka sai idan bayan idon shi ne, ko in baya nan ta yi sauri ta yi, ta yadda idan ya dawo aikin ba zai zama da yawa ba. Shi zai yi shara ya mope ya wanke toilet ya wanki. Sannan duk abin da ta ce tana so sai ya nemo mata. Zaman nasu gwanin ban sha'awa. Yadda yake kyautata mata ita ma haka take mishi biyayya. Idan aka ga Maryam, in dai ba bakinta ta buɗe ta maka Hausa ba, to ba za ka taɓa cewa ba Balarabiya ba ce. Ta yi ƙiba, ta ƙara fari, ta yi fresh da kyau abinta. A hankali ya siya musu ɗan electric gas da ɗan kayan abinci suka ajiye a ɗakin. Wai ko da wani lokacin tana sha'awar yin girkin gida, amma kuma the funny thing is, ya hana ta yin girki. Kasancewa a restaurant yake yana ta koyon girki kala-kala. Idan ta ce ba na sayarwa take son ci ba, to yana dawowa break ko kafin ya fita ko bayan ya dawo aiki zai zage ya girka mata. Zaman lafiya da ƙaunar juna kan kat shine zaman da Maryam da Abba suke yi a Madina. Abu ɗaya yake damun Abba, rashin tsayayyen aiki. Ya kai takardun shi wajaje mabambanta, amma har yau shiru, bai san dalili ba. To, a nan sai ka rasa wa za ka mara a baya. Su dai iyaye wajibi ne a musu biyayya. Wani lokacin su ma kuma suna da ɗan tsauri. Sai dai duk da haka, dole ne a musu biyayya. To Allah ya sa dai ba grandpa ɗin ne ya hana a bashi aikin ba. Ko ya za a ƙare da wannan al'amari? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.